Mun faro faɗin Allah ta'ala wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Malam zai sake maimaita mana sai mu ci gaba da ita da ayar da suka biyo bayanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ubangiji ta'ala ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamanto kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran, suna masu girman kai da alfahari, wa ri'a'an nasi, kuma suna ƙoƙarin riya, nuna riya sanadiyar fitowarsu don su nuna su sun isa, kuma don su nuna cewa su ɗinnan masu ƙarfi ne iri kaza iri kaza, su yi kwarjini a gaban jama'a. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna kautar da mutane daga tafarkin Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Ubangiji ta'ala yana kewaye da irin abin da suke aikatawa, ma'ana ya kewaye abin ta hanyar iliminsa, ya san me suka ce, ya san me suka aikata, ya san wace irin aƙida suka kudurce a cikin zukatansu, subhanahu wa ta'ala. To wannan kamar yadda na faɗa tun jiya, suko ne na ladubban jihadi. Dukkan mutumin da zai fita jihadi shi da sojojinsa dole ya kasance sun siffanta da waɗannan ababai da ayoyin suka bayyana tun daga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Wato farko a samu as-sabat, shine zuciya ba matsoraciyar zuciya ba, dakakkiyar zuciya, ta yadda mutum kafafunsa za su tabbata a filin daga, shine as-sabat. Sannan wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ambatan Allah ambato mai yawa kamar yadda muka yi bayani jiya. Sannan kuma abu na uku, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, wa ati'ullaha wa rasulahu. Sannan abu na huɗu, wala tanaza'u, rashin jayayya da juna, musu da juna. Fatafshalu, dai in kun yi jayayya sai ku samu karaya da tangarda, wa tazhabu rihukum, kuma ƙarfin ku ya tafi. Sannan kuma abu na biyar shine wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku zama masu haƙuri, Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri. Sannan sai kuma ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kar ku zama kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. To abin da ya faru shine bayan an zo filin Badar, kamar yadda muka faɗa, mummune suna al'udwatud dunya, kafirai suna al'udwatul quswa, warrakabu asfala minhum jami'an. To a wannan lokaci sai labari ya zo wa Quraishawa cewa ayarin kasuwancinsu da Abu Sufyan ke shugabanci sun riga sun tsira, sun bi wata barauniyar hanya da ba za ta kawo su Badar ba, ballantana musulmai su tsare su. Sai waɗansu daga cikinsu suka ce tun da wannan ita ce manufar fitowarmu, kuma ayarin kasuwancin ya kuɓuta ba a kama shi ba, ba a kama su ba, ba a ribace su ba, to mu koma gida, ba sai mun yi yaƙi mun zubar da jini ba, ba sai mun yi hasarar ko soja ɗaya ko biyu ba. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Umayr ibn Wahab, a lokacin yana cikin kafirai bai musulunta ba. Shi ya hau dokinsa a sukwane, ya zagaye filin Badar ya gani, ya je ya tsinkayo musulmai inda suke, ya tsinkayo inda Qurayshawa suke, ya ga matsayar kowa, ya ga irin tsayuwar da musulmai suka yi, tsayuwa ce ta ko me za a yi sai dai a yi, amma ba za a koma gida ba. Ya zo ya samu Qurayshawa ya ce zan muku nasiha, na ga musulmai suna ɗauke da mutuwa akan kawunansu, ba su da shirin komawa gida. Tun da ne rundunar Abu Sufyan ta tsira, mu koma gida. Ya faɗa wa Hakim ibn Hizam, shi ma a wannan lokacin bai musulunta ba. Hakim ibn Hizam shi ma ya yarda da wannan ra'ayi. Suka je su biyan suka faɗa wa Utuba ibn Rabi'a, suka ce gafa abin da yake faruwa. Utuba ibn Rabi'a ya ɗan ja, amma da ƙarshe shi ma ya gamsu. Sai suka je wajen Abu Jahal, suka ce da shi ga shawarar da muka zo da ita. Sai Abu Jahal ya ce la wallahi hatta nari ama a Badrin wa nanhar al-jazur wa nashrab al-khumur wa ta'zifa alaina al-qiyan hatta yasma'a bina al-arab fayahabunana. Yace wallahi babu yanda za a yi mu koma har sai mun sauka a rijiyar nan ta Badar bayan ƙurar yaƙi ta lafa, mu sha ruwanta, mu yanka raƙuma a ƙoshi, sannan 'yan mata su yi mana kiɗa da rawa, Larabawa gaba ɗaya su ji labarin mu, ba wanda zai iya tsokanin mu faɗa nan gaba. Wannan ita ce manufar su. Ka kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas.
Girman kai yasa yake yadda da wannan shawarar. Sannan ri'a'an nas, wai sai sun nuna wa mutane su barada ne, yasa suka tsaya. Waɗancan mutane suka yi iyakacin yin su, ina Abu Jahal ya tsaya a yadda yake, ya kangare cewa sai dai an yaki. To shine abin da ayar take tunatar da mummunai, irin niyyar da Qurayshawa suka fito da ita, niyyar alfahari, ko wajen yaki kar ku fitar da niyyar alfahari. Niyya ta riya, ko wajen yaki kar ku fitar da niyyar riya. Girman kai da kafafa, ko dan kun ga kuna da yawa, ku musulmai a wajen yaki kar ku yi takama da yawan ku, kar ku yi takama da makamin ku. Wa man nasru illa min indillah, nasara a hannun Allah take ba a makami take ba. Ko dai kun yi riko da makami ne min bab al-akhdh bil asbab, saboda ana yin riko da sababi, amma ba dan makami ke sa a ci nasara a wajen yaki ba, komai a hannun Allah ta'ala yake. Wato kenan kada mu mu ɗauki salo irin nasu, kar mu ɗauki dabarar yaƙi, ma'ana abin nufi niyyar da sun kuɗo da mu mu fito yaƙi irin tasu, dan in mun haka mun zo mu da su duk ɗaya kenan. Kaga a nan ladabin da ake karantar da mummune tun a filin yaƙin kafin a fara gwabza yaƙi kenan. To sai Allah ta